Katsina ya kafa kwamitin da zai gaggauta bincikar dalilin tashin gobara a wani sashe na gidan gwamnatin jihar Katsina. Gobarar da ta tashi a sanyin safiyar Litinin ta lalata ƙaramin ɗakin taro na mini chamber da ke kusa da ofishin gwamnan jihar. Sai dai jami'an kashe gobara na gwamnatin tarayya da na jiha sun yi ƙoƙari wajen daƙile wutar kada ta bazu zuwa sassan gidan. Kwamitin da aka kafa ne ake da kyautata zaton za su gano musabbabin tashin wannan gobara. A cikin wata sanarwa da Abdullahi Aliyu 'Yar'aduwa, daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin jihar ya sanya wa hannu, ta ce an ɗora wa kwamitin alhakin gano dalilin tashin gobarar da irin ɓarnar da ta yi da sakacin da ya jawo tashinta da kuma shawarwari ta yadda za a magance afkuwar haka a gaba. 'Ya'yan kwamitin sun haɗa da shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina, kwamishinan ayyukan gidaje da sufuri, kwamishinan kasafin kuɗi, kwamishinan shari'a, kwamishinan tsaro na cikin gida da kwamishinan yaɗa labarai da dai sauransu. Wata tawagar haɗin gwiwar wasu ma'aikatun Nijar ƙarƙashin jagorancin sabon ministan mai ta kai ziyarar aikin gani da ido na wurin da za a gina sabon kamfanin matatar mai a jihar Dosso. Ana sa ran sabuwar matatar man da za ta riƙa tace ganga 30,000 a kowace rana a tashin farko, kafin daga bisani a faɗaɗa ta zuwa 100,000 a kowace rana. Ko baya ga matatar man ma, akwai kuma babbar cibiyar samar da wutar lantarki a jihohin Tillaberi, Dosso da babban birnin Yamai domin rage dogaro da na ƙetare, inji hukumomin. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Khadija Hussaini Dige, IMS TV daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.